Kar ka yadda ka riƙa ɗaukar maganganun mutane kana amfani da su, domin in dai har kana haka, wata rana sunan plan ɗin da ka tsara a rushe, ya mutu murus. Saboda a duniyar nan babu fa wanda ya fi ka sanin matsalar da take damunka. Kuma abin da nake so ku sani cewa shine, ba wai ina nufin cewa kar a riƙa ɗaukar shawara ba, a'a, za ka tsaya ka ji me mutum yake so ya faɗa. Duk iya tsiyar shi sai ka ƙaru da shi, duk iya rashin sanin shi ko kuma sanin shi sai kuma ka ga abin da bai yi maka ba. So a cikin maganganun nan da zai yi ma, sai ka ga ka tantance ya zo daidai da tsari na. In bai zo daidai da tsarin ka ba, ka ƙyale shi. Kai dai dama ai ba za ka faɗa mishi ga nufinka, ga manufarka, ga manufarka ba, sai dai an ga ka aikata kawai. So idan ka ga ya zo daidai da tsarinka kuma tunanin da ya kawo ya wuce tunaninka, sai ma ya ƙara ma abin kyau, kaga sai ka ɗauka. To idan da ka fito ka ce kai ba za ka ɗauka gaba ɗaya ba, kaga ya zama shirme kenan. A'a, ina nufin za ka bar abinka a cikin zuciyarka. Yauwa, ra'ayinka shine ra'ayinka, ya zama ra'ayinka, kar ka riƙa biye ra'ayin wasu. Yauwa, abin da nake so in nusantar da mutane a nan kenan shine, yauwa, a riƙe wannan.